Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko wajibi mu fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kuma ƙara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai mu kuma ƙara ambaton cewa Allah daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib da mun ƙi da mun so. Domin dai alƙawarinka ne na kullum nafsin za'iqatul maut, wato dukkanin mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Haƙiƙa yau mun tashi da alhini na rashin jigo kuma uba shehin malami, wato a faɗin jihar Kano da Najeriya da Afirka baki ɗaya. Malamin da ya daɗe yana hidimtawa Alkur'ani mai girma wajen koyarwa ta fanni daban-daban. Ba iya nan Dr. Yusuf Ali ya tsaya ba, har ɓangaren ba da magunguna da ɓangaren wato ruƙiya, wato cire aljani ko mai gagararsa. Wannan dai fitaccen malami ne wanda ya yi shura ba wai a iya Najeriya ba, a faɗin Afirka da duniya ta san waye Dr. Yusuf Ali. To haƙiƙa yau mun wayi gari da rashinsa, wato dai ya yi bankwana ya amsa kiran mahaliccinsa. Ya rasu ne dai sakamakon wata gajeriyar rashin lafiya wanda Allah ya karɓi rayuwarsa. A yau kuma Litinin ɗin nan za a gabatar da jana'izar shehin malamin, wato misalin ƙarfe 1:30 a masallacin Murtala can Tudun Maliki, kamar yadda muka samu a cikin sanarwar. Dr. Yusuf Ali dai kafin ya rasu, kar ku manta, shine limamin masallacin Sabuwar Gandu, kuma malami ne mai tafsiri wanda ya rasu ne za mu iya cewa a shekara ta 2023, wanda ya yi daidai da wato shekaru 74 kenan a duniya. Allah Ubangiji ya ji ƙansa da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma ga wannan malami. Amin. Ya jama'atin musulmi, da fatan za ku saka shehin malamin a cikin addu'o'inku musamman na yau Litinin. Kazalika kuma ba a riga an kai shi ba, za a kai sa ne da misalin ƙarfe 1:30 na yau. Kuma dai shehin malamin, kamar yadda muka sanar da ku, za a yi wannan sallah ta jana'iza da kuma raka shi zuwa wato gidansa na dindindin, wato dai a can masallacin Murtala can Tudun Maliki. Malami wanda aka fi sani da Dr. Yusuf Ali, haƙiƙa malami ne da ya hidima, hidimar da ya yi ba za ta iya kamantuwa ba ko ta misaltu ga dukkan wanda yake bibiyar kafafen sadarwa. Kai tun kafin a fara amfani da kafafen sadarwar a waye da su, wannan malami yake ba da gundarin ilimi, domin asalinsa malami ne wanda ya faro abubuwansa tun daga karatun zaure har zuwa matakin da ya kai na Dakta Yusuf Ali. Hakika Kano tana alfahari da wannan malami, kuma ana saka shi cikin jigajigai ko manya-manyan malamai a jihar Kano da faɗin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. To dama dai shi rai baƙon duniya ne, duk wanda ya ratayi rai ya saka a cikin zuciyarsa da nufin ba zai taɓa barin gangar jikinsa ba, to haƙiƙa yi ne wanda ya yaudari kansa babbar yaudara. Domin dai ita rayuwa a koda yaushe, ko ka sani ko baka sani ba, za ka koma ga mahaliccinka a lokacin da ko ka shirya ko baka shirya ba. Dakta dai ya bar wannan duniya, yanzu abin da ya rage masa sai kyawawan ayyukansa wanda ya aikata da kuma wanda bai aikata daidai ba, wanda kuma Allah shi ne zai tantance. Wannan yasa muke kira da a guji wannan duniya mai yaudara wadda za ta fagalar da kai ga barin Allah da manzansa, ƙarshe kuma in mutuwa ta zo ta kuma ƙara jefa ka cikin halin ha'ula'i. Daga ƙarshe muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kan wannan shehin malami, ya kuma gafarta masa kurakuransa, ya yafe masa dukkanin zunufansa, ya kuma haskaka kabarinsa, ya buɗaɗa masa kabarin, ya sanyaya masa, ya kuma sadar da shi da dukkanin rahamomin da yake wa bayinsa muminai. Muna kuma roƙon Allah mu ma ya kyautata namu zuwan, wato dai idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani, mu cika kuma da kalmar nan ta la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kazalika wajibi muke wa ƙasarmu addu'a, wajibi muke 'yan uwanmu addu'a a can ƙasar Falasɗin, wato a bisa halin da suke ciki a sakamakon mulkin mallaka da kuma wato yadda Isra'ila suke musu kisan kiyashi. Allah ya Ubangiji, ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka ƙasƙanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Amin ya hayyu ya qayyum.